Ga labaran mujallar Matashiya. Yau muna 9 ga watan Muharram shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Agustan shekara ta 2020 haihuwar Annabi Isa. Ga labaran biyu da biyu. Wasu 'yan bindiga sun kashe mutane huɗu a wani hari da suka kai jihar Kaduna a jiya Juma'a. Haka kuma 'yan bindigar sun yi awon gaba da wasu mutanen. Jihar Kaduna na fama da hare-haren 'yan bindiga da sace-sacen mutane, lamarin da ya sa rundunar sojojin ƙasa da kuma rundunar sojan sama tura dakarunsu don yaƙar 'yan ta'addan. A makon da muka yi ban kwana da shi, sai da gwamnan jihar Nasiru El Rufa'i ya bayyana cewa jihar tana dab da ficewa daga cikin jerin jihohin da ke fama da rikicin 'yan bindiga, sakamakon ƙoƙarin da sojoji suke na kakkaɓe su daga jihar. An samu ƙarin mutum ɗaya da ya mutu sakamakon haɗarin jirgi mai saukar ungulu da ya faru a Ikejan jihar Legas. Jirgin saman ya faɗo ne akan wani gini ranar Laraba a jihar, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutum biyu nan take, yayin da aka garzaya da mutum ɗaya zuwa asibiti. Sannan ya mutu a jiya sakamakon raunukan da ya samu. A nan kuma gwamnatin Najeriya ta sanar da cewa ba za ta zuba ido ana cin zarafin 'yan Najeriya a ƙasashen waje ba, musamman ma a ƙasar Ghana. Gwamnatin ta ce abin takaici ne yadda hukumomin ƙasar Ghana suka bari ana cin zarafin 'yan Najeriya tare da rufe musu shaguna ba tare da sun yi wani laifi ba. Ƙungiyar 'yan kasuwar ƙasar Ghana ita ce ta rufe shagunan 'yan ƙasar nan tare da korarsu daga wajen da suke kasuwancin nasu ba tare da wani dalili ba. A nan ma shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana cewa ya zama wajibi sojojin ƙasar Mali su faɗi lokacin da za su mayar da mulki zuwa hannun farar hula. A makon da ya gabata, shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya goyi bayan ƙasashen yammacin Afirka na bayar da wa'adin watanni 12 akan sojojin ƙasar su mayar ga mulki a hannun farar hula. Sojojin ƙasar Mali sun kifar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Bubakar Ibrahim Keita sakamakon rikicin siyasa da ya addabi ƙasar. Kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Ko ku bayyana ra'ayoyinku akan shirye-shiryen da muke kawa ta kan lambar waya 080 9639 9266. Kafin labaran ya ci gaba, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. Daga ƙetare kuma, mutane da yawa ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta ce suna mutuwa a ƙasar Sudan ta Kudu. Ƙungiyar ta bayyana cewa binciken da ta gudanar ya nuna adadin mutanen da suke mutuwa suna rasa rayukansu ne sakamakon ayyukan ta'addanci na wasu mutanen. Haka kuma ta ce a iya shekara ta 2017 an samu asarar rayukan akalla mutane 4,000 a ƙasar. Sannan ƙungiyar ta ce ayyukan masu garkuwa da mutane kullum yana daɗa ƙaruwa a ƙasar. Binciken ƙungiyar ya nuna cewa akasarin mutanen da ake cin zarafi su ne wanda suke makwabtaka da iyakar ƙasar da ƙasar Uganda. Sannan ƙungiyar ta ƙara da cewa gwamnatin ƙasar Sudan ta Kudu ta yi burus, lamarin da ya sa kullum ake samun ƙarin masu aikata laifi a ƙasar. A nan kuma 'yan takara 15 ne za su fafata a babban zaɓen da za a gudanar a ƙasar Tanzania cikin watan Oktoba na wannan shekarar. Cikin 'yan takarar har da shugaban ƙasar mai ci John Magufuli, yayin da yake fuskantar zazzafar hamayya a wajen babban abokin takararsa Tundu Lissu. Mr. Lissu ya koma ƙasar Tanzania don takarar shugabancin ƙasar bayan ya shafe shekaru 3 a ƙasar Belgium yana jinya sakamakon wani hari da aka kai masa. Sai dai kuma shugaba Magufuli yana fatan lashe zaɓen da zai bashi damar ci gaba da mulkar ƙasar har na tsawon shekara 5 a nan gaba. Daga fagen wasanni kuma, ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa Benfica da Real Madrid sun cimma yarjejeniyar aron ɗan wasan gaban Madrid Mariano Diaz.
Mariano baya samun damar buga wasa ƙarƙashin mai horarwa Zinedine Zidane tun bayan da kocin ya sake komawa ci gaba da aikin horarwa a ƙungiyar. Benfica da Real suna da kyakkyawar alaƙa. Koda a shekarun baya sai da ƙungiyar Real ta siyi shahararren ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan Paris Saint-Germain Di Maria a hannun ƙungiyar ta Benfica. Ƙarshen labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sunana Bashir Muhammad da na karanto nake cewa bisalam.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimirin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Kaho, mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.